Baka yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, yau 10 ne ga watan 7, watan Rajab, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya dace da 10 ga watan 1 hijirar meladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na hadisi na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Meti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce muna cikin babi ne na 59, haka ne ko? Cikin Kitabu Tahara, wanda mun tsaya a ƙarshen hadisi na 152. Yau za mu tashi a farkon hadisi na 152. Mun tsaya ƙarshen hadisi na 152, yau za mu tashi a farkon hadisi na 153, wanda kuma yau shi na darasinmu na 23 insha Allahu. Kafin haka akwai tambaya guda ɗaya, akwai kuma ƙarin bayani guda ɗaya. Tambaya shine, wani na tambaya dangane da a sallama a sallan jana'iza, sallan gawa. Shin sallama biyu ne ya fi ko kuma sallama ɗaya? Saboda shi ya ji yawanci hatta a harami sallama ɗaya ake. Da ku ci gaba. Na'am. Ya ce ya ji ko kuma ya gani hatta a harami na Makka ainihin sallama guda ɗaya ake yi. To dangane da wannan matsala, kamar da ka gani ake a harami na Makka da na Madina ma, ka san ba su abu sai da dalili, musamman wuri ne da yake tafiya akan ainihin shugabanci na ilimi ba tare da kuma saɓani akan hakan ba. To abin da yake zance mafi inganci ko mafi ƙarfin dalili wajen sallan jana'iza shine sallama guda ɗaya. Ina fata an gane. Sauran salloli da ake, sallan farilla ko na nafila, wannan normal salloli da ake na kullum, so abin da fi inganci shine sallama guda biyu. Ina fata an gane. Shine abin da annabi ya lizimta a rayuwar shi alaihi salatu wassalam. Isa sallama guda ɗaya da wasu suka makale mishi a matsayin mazhaba, gaskiya akwai son zuciya a ciki in an kwatanta da dalilai da suka nuna cewa annabi sallama biyu yake a sallah. A ɗaya daga cikin manyan malami, Ibn Qudama, a cikin Almughni, wanda littafi ne da duk duniyar musulunci ake kafa hujja da shi in ana magana na ilimi, ya tattauna wannan matsalan. Ya ce dangane da sallan jana'iza akwai ruwaya daga sahabbai daban-daban wajen guda shida zuwa bakwai. A cikinsu akwai Abdullahi bin Umar, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Jabir ɗan Abdullahi, akwai Abu Huraira, akwai Anas ibn Malik, akwai Ibn Abi Aufa, akwai Wasilat ibn al-Asqa. Sahabbai guda bakwai sun ruwaito annabi sallama ɗaya yake a sallar jana'iza. Ina fata an gane. A cikin tabi'ai kuma kusan kace gaba ɗaya tabi'ai in banda Ibrahimun Nakha'i, ɗaya cikin miliyan. Wannan wani percentage ne wannan? Ina fata an gane. To ɗaya cikin miliyan misali shine ya ce za a yi sallama guda biyu, amma za ka ce 999,000 ko da 999 kai gaba ɗaya sun ce misali sallama guda ɗaya za a yi. Hatta wani daga cikin manyan malami, Ibn Mubarak, wanda shi ya kai makura ma wajen zafafawa kan sallama guda ɗaya, ya ce duk wanda ya ce a yi sallama biyu a sallar jana'iza fa huwa jahilun, fa huwa jahilun. Ina fata an gane. Amma Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa sallama guda ɗaya a sallar janaza ita ce sunna. Ya ce sahabban nan guda bakwai da suka ruwaito cewa annabi sallama ɗaya yake, ba samu wani sahabin da ya saba musu ba. To shi ake ce masa ijma'u sukuti. Dan ijma'i kala kala ne. Akwai ijma'u sukuti, wani ya faɗi wata magana ko waɗansu su faɗi wata magana, kowa ya shiru. To wannan shirun ya zama yarda kenan.
Ina fata kun gane, ya zama sahabbai sun yi ijima'i akan cewa sallama ɗaya ke a sallar jana'iza. Yaya ake sallaman shine malamai suke magana guda biyu. Zance mafi inganci shine a kalli gefen ainihin dama, assalamu alaikum. Wasu malamai suka ce kuma assalamu alaikum ba sai ka waiga ba, amma wannan din ya fi ƙarfin dalili. An fahimci wannan abin da kyau? Idan kaga wani ya yi sallama guda biyu, babu komai, sallan ta yi, amma ya khilaful aula. Abin da aka fi so shine sallama guda ɗaya a sallan jana'iza. A riƙe wannan abin da kyau. Allah ya sa mu dace. Maganganu suna da yawa da malamai suka ruwaito. Waɗansu daga cikin malaman Shafi'iyya suna ba da fatawan sallama guda biyu, amma kun ji dai abin da ya fi ƙarfin dalili daga sahabbai, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ƙarin bayani akan maganar da muka yi wancan satin na tambayan da aka aiko ta voice note a dangane da harkan cinikayya. Kasan babin kasuwanci yana daga cikin harkar albuyu, yana daga cikin babi wanda yake da rikici, sada kullum kuma akwai sababbin abubuwa suna fitowa a ciki. Yasa na cikin abin da kullum almujamma suke yawan tarurruka a kan shi. A fata wanda muka ba da wanda yake masu amfani da kuɗi da suke da shi ga 'yan ƙauyuka, akwai bambanci tsakanin a ce an yi abu an yi zalunci da kuma an yi abu riba ya shiga ciki. Akwai abin da yake wannan riba ne, akwai abin da yake babu riba amma akwai zalunci. Kun gane wannan abin da ke? Bari in baku misali. Yanzu idan ana sai da abu, kowa ya san farashin wannan abun 5,000 ne, haka ake sai da shi. Sai wani ɗan ƙauye ya zo, shi bai san kuɗin shi ba, ya ce kai yana son abun nan, ka ce ai wannan abun yana da tsada, daga Ingila ake kawo shi misali, nawa ne? Kace 30,000. Sai ya saya. Ka zalunce shi ko baka zalunce shi ba? Ka yi amfani da ƙauyancin shi ka cuce shi, amma ba riba ba ne ba abin da kai. Kun gane wannan abin da kyau? To akwai bambanci tsakanin zalunci a harkan kasuwanci da riba a harkan kasuwanci. An fahimci wannan abin da kyau? To kai amfani da ƙauyancin mutum ka cuce shi, wannan haramun ne a kasuwanci. Kai amfani da ainihin kuncin da mutum ke ciki na rayuwa, nan ma ka karya kayan shi ka saya, kamar da mahauta ke Fulani a ƙauyuka. Ina fata an gane, wallahi haramun ne, zalunci ne wannan abu. Kaga ba riba ba ne amma kuma haramun ne. To sun yi amfani da takuran da suke ciki da ƙauyancin su sai a cuce su. Yanzu an gane wannan abin da kyau? To ƙarin bayani ne akan maganan da ne wancan satin. Sannan abin da ya shafi a barisa ya yi maganan bai'ul gharar da na ce cinikin biri a sama. Akwai abin da yake za ka kamar yana kama da bai'ul gharar amma kuma ya halatta. Assalam kenan. Yanzu alal misali sai ka samu mutum yana sai da motoci, sai ka ce da Allah ware ina son mota kala kaza, sai ce babu amma zan so maka daga Amerika ko daga Germany ko daga Cotonou ko daga Lagos misali. Nawa za ta zo min har Gombe ko zuwa Kano ko Kaduna ko Jos? Kuka ciniki a miliyan 10, babu motar, ka ɗau kuɗi ka bashi. Ya halatta ya so ya kawo maka mota. Kun fahimci wannan abin da kyau? To za ka abin kamar ba'ul garar amma kuma halal ne. To akwai ire-iren waɗannan, shi yasa na ce waɗansu abubuwan dole sai mun shiga kitabul buyu, insha Allah za a fito da su a hankali da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Allahumma amin. Za mu tashi a farkon hadisi na 153. قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال حدثنا عبيد الله بن معاذ الأنباري ثقة، قال حدثنا أبي، قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن أبي بكر يعني ابن حفص ابن عمر بن سعد، سمع أبا عبد الله عن أبي عبد الرحمن السلمي أنه شهد عبد الرحمن بن عوف يسأل بلالا. Wannan hadisin na farko akwai Ubaidullah bin Mu'az wanda ke sika ne, akwai mahaifin shi Mu'az al-Ambari wanda shi ma sika ne, akwai Shu'ba ibn al-Hajjaj, sannan ga Abi Bakarin. Duk waɗannan malaman kutubu sita sun fidda hadisinsu. Abi Bakar shine Hafs, yana nufin Ibn Hafs Ibn Umar ibn Sa'adin. To sai ce sami'a Aba Abdullahi, shi wannan Aba Abdullahi din shi majhul ne. Abu Dawud da Nasa'i kaɗai suka fidda hadisin shi a cikin kutubu sita. Imamu Abu Dawud da Imamu Nasa'i su kaɗai, kuma majhul ne a wurin malamin hadisi wanda ba su san shi ba.
Ina fata an gane. An Abi Abdurrahman Sulami annahu shahida Abdurrahman ibn Aufin. Shi Abdurrahman, Abu Abdurrahman Sulami, ya ce ya halarci Abdurrahman dan Auf, wani hamshakin mai kuɗin da muka yi maganin shirin nan. An gane ko? Yace to ya halarci shi Abdurrahman dan Auf. A lokacin da ya halarci wurin shi, ya same shi yas'alu Bilalan, yana tambayin sayyidina Bilal an wudu'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dangane da alwalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman dan Auf balarabe ne gaba da baya, kuma az-Zuhri, daga Banu Zuhura. An gane ko? Amma sai gashi yana tambayin Bilal. Waye Bilal? Wani bakar fata ne dan Afirka. Ina fata an gane, mutumin Habasha, mutumin Ethiopia. To kaga a nan in banda musulunci, Bilal har ya isa a ci Abdurrahman na mishi tambaya? Ina fata kun gane. Da ni'ima ta musulunci da imani da kuma ilimi, musamman a girman kai irin na Balarabe da jiji da kai. Sai gashi yana tambayan Bilal dan Abi Rabah. Bilal abin da ya kai shi ƙasar Laraba bauta, an kama shi na an sai da shi a matsayin bawa. Me daga darajar shi na musulunci. Kun shi sa babu ni'ima da Allah zai maka in ya halicce ka irin ya ma ni'ima ta musulunci. Wallahi duk wata ni'ima a duniya saɓanin musulunci, wallahi tatsuniya ne. Duk abin da Allah baka, idan ya hana ka imani da musulunci, ka yi hasara. Ina fata an gane. Shi yasa idan Allah ya yi ka musulmi kuma ce kana musulunci karan tsaye, to ka shiga uku. Musamman kalli irin abin da ke faruwa yanzu a ƙasar nan, celebrities, ina 'yan gayu matasa. An gane ko? Mutum ya fito bainar jama'a a midiya yana attacking Allah, yana attacking manzon Allah alaihi salatu, yana attacking culture shi, al'adun shi masu kyau da suka dace da musulunci. Aka samu wata sakarya 'yar wasan Hausa wacce aka ce, "Me yasa kike barin kanki ba dan kwali, kina buɗe kanki a social media?" Ta ce ganin dama. Baki san addini ya hana ba? Ta ce, "Of course na sani, amma ni a lokacin da aka hana ni abu, a lokacin ma nake yi." To wani ana ji mata tsoron ta iya kafurta da wannan kalma. Duk lokacin da aka ce baka san Allah ya hana abu ba kake, na sani kuma shi yasa nake yi. Ina fata an gane. Kuma a daidai lokacin ma zan ƙara yi. To wallahi kana iya fita a musulunci. Allah ya ce, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Shin da Allah da manzo da ayoyi kuke wa izgilanci? Kun kafurta bayan da kuna da imani. Shi yasa malamai suka saka izgilanci ga shari'an Allah, ga dokokin Allah, daga cikin abin da ke fidda mutum a musulunci. To wannan yar wasan Hausan ta sani cewar tun kafin ta yi wayo, tun ana sa mata wando da riga ake wasan Hausa a Najeriya. Ina su Biba Problem? Babu. Ina su Hajiya Amina Dumba? Babu. Ina su Tsigai? Ina su Balaraba ta mafi ki kyau? Ina fata an gane. Ina suke? Babu su. Qadaw ala kulli amrun la maradda lahu hatta qadaw wa ka'anna alqawma ma kanu. To shi yasa idan kina ganin wai waɗansu kamfanoni suna baki talle, su Qatar Airways, su Turkish, su wane ne, kina samun kuɗi, kina zuwa Dubai, wallahi ɗan lokaci ne kalilan zaki tsufa, ki zama cus, a daina yayin ki kuma. Kina rayan kuma a daina, darakta baya bukatun kin tsufa, yara ƙanana sun taso, zamanin su ne. To shi yasa ta ji tsoron Allah. Kuma muna so shugabannin, akwai masu kishin addini duk da suna harkan fim, irin su shi shugaban harkan fim na yanzu, Abba Al-Mustafa, muna masa kyakkyawan shaida, mutum ne mai son addini, kullum yana karatun Dr. Sani Rijiyar Lemu, tafsirin shi na ran Juma'a. Idan bai son addini zai zo wurin? Ina fata an gane. To da Allah ku tsawata wannan yarinyar, wannan shedaniyar, a ja mata kunne kuma ta ji tsoron Allah. Yas'alu Bilalan, ya ce yana tambayin sayyidina Bilal an wudu'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, dangane da alwalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai Bilal ya ce, kana yakhruju yaqdi hajatahu, Annabi yakan fita ya biya bukatan shi, fa'atihi bilma, sai na zo masa da ruwa, fa yatawadda'u, yayi alwala, Wa yamsahu ala imamatihi, ya shafa akan rawanin shi, wa muqaihi, da kuma kufinsa. Al-muq shine al-khuf, ina fata an gane. Al-khuf shine al-muq. To annabi yana shafa akan rawanin shi, yana shafa kuma akan kufin shi. Qala Abu Dawuda wa Abu Abdullahi maula Bani Taym bin Murra. Yace wannan Abu Abdullahi din da muka ce majhul ne, Abu Dawud ya ce shine maula Bani Taym ibn Murra. Sayyidina Bilal ibn Abi Rabah, kowa ya san irin azaban da ya sha a matsayin shi na bawa kafin Sayyidina Abubakar ya ainihin ɗauki beli shi, ya fanshe shi kuma ya yanta shi. Ina fata an gane. Shi yasa wani yake cewa la'amruka mal insanu illa bidinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala nasab faqad rafa'a al-islamu Salman Farisin wa qad wada'a ash-shirku sharifa Aba Lahab. Yace dan adam ba kowa ba ne in ba dalilin addini ba, shi kadai ke daga darajar shi. Yace kar ka bar takawa kawai dan kai dan wane ne ko kai jikan wane ne, ran tashin kiyama ba zai maka amfani ba, illa man atallaha bi qalbin salim. Sai ce musulunci ya daga Salmanul Farisi, wanda ba Farise ne mutumin Iran, ya daga Sayyidina Bilal wanda baki ne daga Afirka, ya daga Suhaibin Rumi wanda ke bature ne daga ainihin daular Rum. Amma sai ga balarabe kuma jinin manzan Allah ya wulaƙanta, shine Abu Lahab, wanda kullum ake tsira masa albarka, tabbada da Abi Lahabin wa tabba. Allah ƙara mana ni'imar musulunci. Yace qala haddathana Ali ibn Husayn ad-Dirhami. Idan aka ce Ali ibn Husayn, abin da zai zo ma kawai shine jikan Sayyidina Aliyu, shine wanda ya shahara Ali, shine Zainul Abidina. Amma sai aka ce ad-Dirhamiyu, to daga jika san ba wancan ba ne kenan ko? Yawwa, wani ce mai dirhami. Qala haddathana Dawuda, shine Abdullahi ibn Dawud al-Quraibi. Imam al-Bukhari ya fidda hadisi shi da a'immatul arba'a, Abu Dawud da At-Tirmidhi da An-Nasa'i da Ibn Majah. قال حدثنا عن بكير بن عامر. بكير ابن عامر ضعيف, wannan shi ma da'ifi ne, ku ja layi akan shi, an gane ko? Sannan shi wannan a cikin kutubu sita gaba ɗaya babu hadisin shi in ba cikin Sunan Abi Dawud ba gaba ɗaya, shi wannan Bukair bin Amir. An Abi Zur'ata bin Amr Ibn Jarir anna Jariran bala, ya ce Jarir shine Jarir ibn Abdullahi al-Bajali. Dukkan su waɗannan suka ne malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi da shi Jarir da kuma jikan shi Abu Zur'a dan Amr dan Jarir. Yace anna Jariran, ya ce tabbas Jarir daga cikin sahabbai dan Abdullahi al-Bajali bala yayi fitsari, da ya fitsari ya dahara, summa tawadda'a, sannan sai ya alwala, fa masaha alal khuffaini, sai ya shafa akan khufin shi. Wa qala, sai ya ce ma yamna'uni an amsaha, me zai hana ne ne shafa kan kufina? Wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu, bayan na ga annabi na shafa, to ni ma me zai hana ni na yi? Yan sunna sakke nan ko? Eh, sunna ko kafar katako. Tunda dai annabi yayi, ba wanda zai hana shi. Sai ya faɗa a cikin taron jama'a, dan lokacin da alwala akwai mutane, sai ga ya shafa akan kufin shi, ya ga waɗansu suna masa wani kallon harari garki, sai ya faɗi wannan kalma, ya ce me zai hana ni shafa akan kofi bayan na ga annabi ya yi? Ƙalu, sai suka ce da shi, shi yasa suke masa wani gani gani, suka ce inna ma kana zalika qabla nuzulil ma'idati, ai hukuncin shafa akan kofi ya faru ne kafin saukan suratul ma'ida. Bayan saukan suratul ma'ida an shafe wannan hukunci. Ina fata an gane. Sai suka bashi wannan hujja. Kala, sai ya ce ma aslamtu illa ba'da nuzulil ma'ida. Yo ai ni ban ma musulunta ba sai bayan an saukar da suratul ma'ida. Kaga hujjar sharu shi nasu ko? Wannan shine hujja jari kenan. Hujja jari ba jari hujja ba. In ka je kasuwa jari hujja. Haka ne ko? In ka zo makaranta kuma hujja jari. In ji Dr. Ahmad Biyu Allah mishi rahama. To a nan sai malamai suka ce kaga inda a ce ya musulunta ne kafin ma'ida, to da za su iya kada shi. Amma tun da sai bayan ma'ida ta sauka shiga musulunci, Kuma ga annabi yana shafa, hukuncin yana nan kenan, ba a shafe shi ba. Shi ne abin da yake nufi. Wannan ka'ida ce ta malaman fikihun musulunci. Bari ba ko ta ka'ida ku riƙe. In aka ce ga wasu sahabbai guda biyu, wannan ya ce annabi ya ce a yi kaza, wannan ya ce annabi ya ce kar a yi. To sai a kalli hadisan, idan duk sun inganta, in kuma ɗaya mai rauni ne shi kan an huta. Amma hadisan duka sun inganta, akwai matakai-matakai da ake bi masu yawa. Amma ɗaya daga ciki da zan ba da saboda lokaci shine sai a kalli wane ne sabon musulunta, wane ne tsohon musulunta a cikinsu. Idan wannan shine wanda ya jima a musulunci, to ba za a ɗau maganar shi ba, za a ɗau maganar sabon musulunta ne. Saboda shi wannan da ya shigo sabi-sabi hukunci ya sani. Ina fata an gane. Kaga inda an barka da hankalinka sai ka ce ai wanda yake tsoho a musulunci na shi ya kamata a ɗauka. To ba haka abin yake ba. Sai a ce shi wannan da ya jima a musulunci yana ta aiki na da tsofaffin hadisai, ya daina zuwa makaranta. Kun gane ko? Amma shi wannan sababbin hadisai ya ji, abin da ya ji annabi ya faɗa ya ji ne bayan ya musulunta. To sai a ɗauki nashi, nashin ya shafe na wancan, ce kai ka koma makaranta. Kun fahimci abin da kyau? To wannan yana daga cikin ka'idojin da malamai suke bi wajen warware waɗansu matsaloli. Amma an fi so na farko a haɗa su duka a yi aiki da su. Ina fata an gane. Idan wannan ya ga aljam'u aula min tarjihi, in hadisai sun ci karo da juna, haɗa su ake duk a yi aiki da su. Idan hakan ya gagara ne sai a nemi wata hanya. Akwai ka'idoji masu yawan gaske, amma wannan ɗaya ne daga cikinsu. قال حدثنا مسدد وأحمد بن أبي شعيب الحراني. وانا أحمد سنش أحمد بن عبد الله ابن أبي شعيب. أبي شعيب ɗin kakan shi ne ba baban shi ba. Ina fata an gane. Kala su biyun duka sun ce haddathana waki'un, waki'u ya ba mu labari. Kala haddathana Dalham bin Salihin an Hujair bin Abdullah. Shi wannan Dalham bin Salih da'if, malami ba sa karɓar hadisin shi. Ina fata an gane. Sannan malaman da suka fidda hadisin shi daga Abu Dawud sai a Tirmizi da Ibn Majah. Kuma a duk cikin littattafan nan guda uku, tunda muka fara Abu Dawud ba mu karanta Dalham ba sai yanzu, Dalham bin Salih. Kuma daga nan har mu sauke littafin ba za ka ƙara jin sunan shi ba. A wuri ɗaya ta zo cikin sunan Abi Dawud. Haka in ka je cikin Jami'u Tirmizi, wuri ɗaya ta aka kawo sunan shi, kuma a irin wannan hadisin ne. Haka cikin Ibnu Majah, wuri ɗaya ta aka kawo sunan shi, kuma irin wannan hadisin ne. Daga nan ba za ka ƙara jin labarin shi ba.
Da wannan da wannan kafin shi.
Na?
Hukuncin hadisin da muka gama kuma wannan.
Hadisi ne hasan, hadisi ne mai kyau.
Duk da akwai rashin
Yawwa, ya ce duk da akwai rajulun majhul, wani an ce da'if. Idan aka ce wannan sanadin bai inganta ba, to matanin yana iya inganta ta wani hanya daban. Ina fata an gane. Sai a ce wa fi sanadihi da'af, ya sha bamban da hadha hadithun da'ifun. In an ce hadisi bai inganta ba daban da sanadin hadisi bai inganta ba. Idan sanadi bai inganta ba, sai a samu wata hanya kuma ya inganta. Ina fata an gane. Duk yanzu misali na gaya muku rannan, in aka kawo maka hadisi innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, da shi Bukhari ya buɗe littafin shi ma, karewa inganci kenan ko? To wannan hadisin a asalin sanadin hadisin hanya guda ɗaya ke da shi. Na faɗa rannan a nan, Sayyidina Umar cikin sahabbai, sannan sai Alqama bin Waqas, daga nan sai Muhammad bin Ibrahim Taimi, daga nan sai Yahya bin Sa'id al-Ansari. To duk inda hadisin ya je dawo, hanyar nan zai sake dawowa. Ya biyo ta hanyar Yahya bin Sa'id al-Ansari, ta hanyar Muhammad bin Ibrahim Taimi, ta hanyar Alqama bin Waqas al-Laisi, ta hanyar Umar bin Khattab zuwa ga Annabi. To idan aka kawo hadisin ta wata hanyar da ba wannan ba, sai a ce wa fi isnadihi da'af, ba za a karɓa ba. Amma matanin yana nan, maganan ba ƙarya ba ne ba, amma wannan hanyar ba gaskiya bace ba. Wata amana ce ta malaman hadisi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yawwa. Allahumma amin. An Hujayr ibn Abdullah an ibn Buraida, shine Abdullah ibn Buraida, An abihi, daga baban shi shine Buraidatu ibn al-Husayb, ya ce annan Najashi ya ce tabbas Najashi sarkin Habasha ahada ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khuffaini, ya aiko annabi kyautan kofi guda biyu. Najashi ya musulunta a lokacin annabi yana raye. Da Makka ta yi tsanani, annabi ya ce da sahabbai ku hijira zuwa Habasha, akwai wani sarki a can ba a zalunci a wurin shi, kuma Kirista ne. Da suka tafi Habasha, aka sake tura kafirai su bi su, a je a kore su, a ba mu su, a dawo da su Makka. Yau kai ne ka fitine ni, na bar ma garin ka kuma ka bi ni, kaga zalunci kenan. Yasa Allah ce wal kafiruna humuz zalimuna, kafirai su ne azzalumai. To ƙarshe Najashi dalilin haɗon shi da sahabbai ya musulunta. Da aka zo aka tattauna da shi da Ja'far wan Sayyidina Aliyu, Ja'far bin Abi Talib, Najashi ya musulunta. To har ya bar duniya yana musulunci, amma bai zo Madina ba, bai zo Makka ba, annabi kuma bai zo Habasha ba. Amma suna ta musayan bayanai, ba su taɓa haɗuwa ba. Har kyauta yake aika, har aure yayi wa annabi. Aka ɗaura auren a faɗin shi, ya biya sadaki, aka kawo matar, amma shi da annabi ba su taɓa haɗuwa ba. Ke sa baya cikin sahabbai kuma. Ko ka musulunta a lokacin annabi ya san da kai, ka san da shi, matuƙar ba ku taɓa haɗuwa ba, kai ba sahabi ba ne ba. Ina fata an gane. Ka'idan zama sahabi sai ka haɗu da annabi. Ko da kai makaho ne baka gani, in dai kun haɗu shikenan ka zama sahabi. Ko da kun haɗu da shi yana nesa ana gai can, nan ma ka zama sahabi. An gane ko? Dan a lokacin Hajjatul Wada mutane sama da 100,000 suka taru. Wani daga nesa yake hango annabi, bai ma gama ganin kamannin shi ba, amma duk wanda ke gun ya zama sahabi. Darajar nan ta sahabantaka ta same shi ila yawmil qiyamati. To ya ce Najashi ya aiko wa annabi da kyautar kofi guda biyu, aswadaini baƙaƙe, sazajaini baƙaƙe wuluk, wanda babu wani zane-zane a jikinsu, shine ma'anar sazajaini. Annabi ya karɓa ya saka su, falabisahuma ya shafa a kansu, thumma falabisahuma ya sanya kufin, thumma tawadda'a wa masaha alaihima, ya alwala kuma ya shafa akan wannan kufin. To a nan sai malamai suka ce menene hukuncin karɓan kyautan masu mulki? Ya halatta ko bai halatta ba? Ya ko kuna tsoro ne? Ya halatta ko bai halatta ba? Wani ya ce bai halatta ba. Ganan Najashi ai sarki ne, ya aiko annabi takalma kuma ya karɓa kofi ya saka, har ya yi alwala ya shafa a kansu. Ya halatta ko bai halatta ba? To idan kun ce ya halatta, me yasa kuke surutun sun je fadar shugaban kasa an dan ba su wani abu? Kila ma kuɗin mai aka ba su, ko kuɗin tiket ɗin jirgi da suka saya. Ina fata an gane, ko kuɗin a sha ruwa a hanya. Ka'ida ne idan aka je gidan gwamnati a dan ba da wani abu, sai dai shugaban marowaci ne. Haka ne ko komanda? An gane ko? Wannan al'ada ce ta masu mulki, ba kuma laifi ba ne ba. Ina fata an gane. Abinda ba su a dinga zaluntan talakawa. Amma idan mai mulki na adalci, duk kyautan da zai yi halatta, duk kyautan da zai yi. Yanzu idan sarkin Dubai na kyauta, ina ruwan mutanen Dubai da shi? To kowa na jin daɗi. Amma kai kana shan daka ana kyauta, dole kai korafi, ko ba haka ba? To a taƙaice dai ya halatta karɓan kyautan masu mulki, amma in babu wani abu a ciki. Shine ka'idan da malamai suka saka. Idan ba za a amfani da kyautan ba a saye ka ko a hana ka faɗan gaskiya ko ka canja gaskiya zuwa ƙarya, in babu wannan babu komai. Amma in za a samu wannan, wannan haramun ne. Qala Musaddadun an Dalham bin Salihin qala Abu Dawud hadha mimma tafarrada bihi ahlul Basra. Imam Abu Dawud ya ce wannan hadisi yana daga cikin abin da ahlul Basrati, mutanen Basra, suka kadaita da shi a ruwaya. An gane ko? Wannan maganar da Abu Dawud ya faɗa kuskure ne. Kuskure ne in ji malamai sa'annun shi, ba in ji ni ba. Ku gane wannan abin da kyau. Mu ba mu kai mu ce ku, amma malamai ne sa'annun shi da yan baya suka ce wannan maganar da ya faɗa kuskure ne. Saboda me? Saboda ɗan adam ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ya ce wannan sanadin hadisin mutanen Basara su kaɗai suka kaɗaita da shi. To sai aka duba cikin sanadin hadisin gaba ɗaya kaf mutumin Basara guda ɗaya ne.
Shine Musaddad. Harrani, mutumin Harran ne. Harran kuma tana cikin ƙasar Turki a yanzu, bodan Turkiya da Syria, na aka haifi Ibn Taymiyya. Waki bin Jarrah mutumin Kufa ne. Dalham ibn Sali shi ma al-Kufi ne, mutumin Kufa ne. Hujar bin Abdullahi shi kuma mutumin Maru al-Marwazi. To duk waɗannan babu ɗan Basara ko ɗaya. Suka ce dan me Abu Dawud da zaka ce mutanen Basara sun kaɗaita da wannan hadisin? Suka ce ya samu wahami. In ji manyan manyan malaman hadisi ba ku gane wannan abin da kyau. Duk lokacin da aka ce maganan wane kuskure ce, to ba wai mai karantawan ba ne gano kuskuren, yana karanto maganan malamai ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa waɗansu suke da ta'assubanci, da an ce wane ya yi kuskure sai su tada jijiyan wuya. An gane wannan abin da kyau? A waɗansu malamai ne sa'annin shi a karatu da shekaru suka gano kuskuren da yi. قال حدثنا أحمد بن يونس. Menene tafarrudi? In suka ce tafarrada bihi kaza, a tafarrud a ilimin hadisi kala biyu ne. Akwai tafarrudul mutlaq, akwai tafarrudul nasabi. Tafarrudul mutlaq shine a samu sahabi ya kadaita da hadisi a asalin sanadin hadisi. In kuma an ce a tafarrud annasabi shine a samu mutanen waɗansu gari su kaɗai suka roto hadisi, a ce mutanen Sham ko mutanen Basara ko mutanen Madina ko mutanen Misra ko mutanen Kufa ko kuma wani daga cikin rijalun sanadi, duk inda aka je aka dawo kan shi za a dawo a ce tafarrada bihi wani, shina tafarrudun nasabi. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا ابن حي هو الحسن بن صالح عن بكير بن عامر البجلي. بكير بن عامر البجلي شما ضعيفيني. عن عبد الرحمن بن أبي نؤمن ثقة أصحاب كتب الستة سن بد حديث. عن المغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مسح على الخفين. يتي النبي ya shafa akan kofi. Fa qultu, sai nace, ya rasulullahi, inji Mugira, ya ma'aikin Allah, anasita, ka manta ne kai shafa akan kofi? Kala, sai annabi ce, bal anta nasita, kai ne ka manta, ni kan ban manta ba. Bi hadha amarani rabbi azza wa jalla, da haka Ubangiji na ya umarce ni. To sai malamai suka ce dan me Mugira zai jingina mantuwa zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam? Yace ka manta ne ya rasulullahi? Yace bal anta nasita, kai ne ka manta. To aka ce bai san hadisin ba ne? In aka ce eh, sai aka ce dan me annabi ce kai ne ka manta? Ita kuma wace amsa za a ba da? Sai malamai suka ce abubuwa ne guda biyu. Na farko, shi Mugira da ya ce ka manta ne, ba tambaya ba ce ta rashin kunya, ko kuma ba tambaya ba ce ba ta kaman katsalandan cikin shari'a. A annabi ne ya ce da sahabbai, innama ana basharun mislukum, ni mutum ne irin ku ta hanyar halitta na ɗabi'a na ɗan adam, ba wajen daraja ba. Ina fata an gane. Shine abin da waɗansu ba sa so a faɗa, ce annabi mutum ne. Ce a ya za a faɗi haka? Mutum ne mana, yana da uwa da uba, ko ba haka ba? Allah bai da wannan, mala'iku ba su da shi, ko ba haka ba? Yana da mata, yana da 'ya'ya, yana cin abinci, yana gajiya, yana bacci, ran shi na ɓaci, yana farin ciki. Dole siffa ne na ɗan adam, ko ba haka ba? Ya haifa, an haife shi, ya aura, ya aurar, duk wannan siffa ce ta ɗan adam. Yana jin sanyi ya sa kayan sanyi, yana jin zafi har ya zufa, yakan ji ruwa ya sha ruwa. Duk wannan siffa ce ta ɗan adam. Amma wajen daraja fa, yau ko a unguwanku akwai wanda ya fi ka daraja ai, ba sai an gaya maka ba. A unguwanku ma ka san wani ya fi ka. To shi annabi ya fi kowa da komai, da mutane da aljanu da mala'iku da kowa. Duk abin da Allah halitta, to annabi ya fi wannan abu. Shikenan ka huta. To sai ya ce da su, ni mutum ne irin ku, nakan manta yadda kuke mantawa, in na manta ku tunatar da ni. Shi yasa Allah ya kaddara ya mantuwa a sallah, ya rafkanuwa, dan a samu hukuncin sujudan ba'adi ko qabli. Ina fata an gane. Yana karatu a sallah, karatun ya ɗauke, yayyayyay, ayan bata zo ba, he ruku. Da ya sallama ya ce ina Ubay bin Ka'ab, ya ba za ka tada ni ba? Ya ce na ɗauka ko an shafe ayan ne. Ya ce wane ni, shi yasa ne shiru.
To da wannan hadisin malamai suka ce ashe ya halatta a gyara mutum yana karatu a sallah, dan ya ce ya baka ta da ni ba. Ina fata an gane. To sai aka ce wannan kenan. To shi yasa ya ce ka manta ne, sai shi kuma ce a kai ne ka manta, ka manta akwai shafan kofi. Shi din shi ya manta, ya sha ganin annabi yana yi ko ya taba gani, har ma ga wasu sahabbai suna yi, yanzu shine ya manta. Babu tauqiti fil masih, babin da ke magana akan lokutan da ya kamata kuma a yi shafan. In aka ce a yi shafa akan kofi, ko yaushe za a yi, ko akwai iya adadin kwanakin da za a yi? قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن الحكم، شين حكم بن عتيبة الكندي، وحماد، شين حماد ابن أبي سليمان صدوق، عن إبراهيم، شين إبراهيم بن يزيد النخعي، شين إبراهيم النخعي، عن أبي عبد الله الجدلي، daga Abu Abdullahi al-Jadali, an Khuzaima ibn Sabitin, daga Khuzaima dan Sabit, an annabi sallallahu alaihi wa sallama kala, ya ce daga annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce almasu alal khuffaini, shafa akan kufi, lil musafir, ga matafiyi, salasata ayyamin, kwana 3 ne kawai, dole ya cire ya alwala ya sake mayarwa. Walil muqimi, ga mazaunin gida kuma, yawmun wa lailatun, dare da yini, awa 24. Wannan shine hukunci idan kana halin tafiya ko kuma kuna wurin yaƙi ko wurin wani abu, kamar jami'an tsaro da ke sa takalma da aka ce ba sai sun cire ba sun shafa a kai, za ka iya kai kwana 3 baka cire ba kana shafa a kai, sai ka yi sallah 15. Ina fata an gane. To daga sallah 15 ta cika, wajibi ne ka cire ka sake alwala, ka sake mayarwa kuma sai bayan kwana 3. Amma in kana zaman gida kuma salloli 5, yawmin walailatu, kana yin sallah 5 wajibi ka cire ka sake yin alwala ka sake mayarwa. Haka hukunci yake ga waɗanda suke sa safa a wuraren da ake tsananin sanyi. Ina fata an gane. Sai kai wata 6 kana sa safa baka cire ba, in ba kwanciya ba ko kuma irin wannan hukuncin kayi sallah guda 5 da ita, baka saka fita ma babu shiri ba. Ina fata an gane. Qala Abu Dawud rawahu Mansur ibn al-Mu'tamir. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman Mushak bin Usman Kano yana daga cikin wanda ba sa ganin hukuncin shafa akan kufi. Akwai malaman da suna akan afuwan shafa akan safa, shi yana gaba za a yi ba sai da akan kufi. Akwai malaman da ke wannan ra'ayin, duk da mu ba ma tare da wannan ra'ayin. Kaga shine yanci na Ahlus sunna kenan. An gane ko? Kana da cikakken hurriya kamila. To sai je yana wannan fatawan a wani wuri, a wurin da ake bala'in sanyi, sanyin ma na kankara. Sai ne ya taba ni da turanci ya ce ka gaya wa shak ya zo nan lokacin da ake sanyi. Dan lokacin da ya je lokacin sama ne, ba lokacin winter ba ne ba. Ya ce ka ce shak ya dawo lokacin winter, shi ma sai ya canja wannan fatawan nashi. Kuma haka ne, ina fata an gane. To Abu Dawud ya ce rawahu Mansur ibn al-Mu'tamir an Ibrahim at-Taymi bi isnadihi. Qala fihi, a ciki shi sahabin ya ce Khuzaimah bin Sabit, walau istazadnahu lazadana, wai da mun nemi ƙari da annabi ya ƙara mana, da mun nemi ƙarin kwanaki da ya ƙara mana. Wannan fahimtar sahabi ne faɗi haka, amma tun da annabin bai ƙara ba, ba za a ƙara ba. Ina fata an gane. Wannan shine ƙa'ida da malamai suka shimfiɗa. Akwai kamar wasu daga cikin malaman malikiya suka ce babu adadin kwanaki, ko kwana 10 kai babu laifi, saboda wannan kalma ya ce da mun nemi ƙari da an ƙara mana, sai aka ce to ai ba su nema ba kuma ba ƙara ba. Wato ka gane yadda fa sahabbai suke mu'amalatan annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ganin kawai da sun nemi garaɓasa zai ba su, saboda saukin halin da yake da shi. Shi yasa Abdullahi dan Mas'udu ya ce wataran aka tambayi annabi aka ce da shi ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki Allah ya fi so? Ya ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokaci. Ya ce qultu thumma ayyu, sai nace sannan me? Ya ce birrul walidaini, biyayya ga iyaye, ka bi iyaye ka zauna lafiya. Sai ce qultu thumma ayyu, sai nace sannan me? Ya ce al-jihadu fi sabilillahi, ƙoƙari wajen ciyar da addinin Allah gaba.
Sai ce haddathani bihinna Rasulullahi walau istazattuhu lazadani. Yace tabbas annabi ne bani wannan labari alaihi salatu wassalam, da na nemi ƙari da ya ƙara mini. Ina fata an gane. To annabi ya damu da su, sun damu da shi. Ba irin shugabanninmu na yanzu ba, ba mu damu da su ba su damu da mu ba. Suna tsine mana, muna tsine musu. Kowa haushin kowa yake ji. Shi yasa nake faɗa jiya a wani gari, a wani taro, na ce duk wani gwamna da ka ji a arewa yana ihu akan ƙarin tax da za a yi, tax bill, wallahi ƙarya yake. Kowane gwamna. Ina fata an gane, ba mu yadda da sabon harajin tin, wallahi ƙarya suke. Ba dan saboda talaka suke yi ba, suna ne dan bukatan kansu. Waɗannan azzaluman gwamnoni, kun san dalili? Kuɗin shigansu ne zai ragu da hanyar satansu.
A wani sabon gwamnan ba.
Ina fata an gane. To tunda abin ya affect ɗinsu directly, shi yasa suke faɗa da abin. In akwai abin da ya kamata su faɗa da Tinubu shine tallafin mai. An cire subsidy na mai, sun yi shiru saboda mai kuɗin su ya ninninku, satan da suke ya ƙaru. Suka goyi baya. Abin da ya jefa talaka cikin bala'i fa kalma ɗaya ne tak, subsidy has gone, shikenan. Kalma ɗaya cikin sakan ɗaya. Suka ja baki suka yi shiru. Da aka tara su aka ce gafa abin da za ku na samu daga biliyan 1 zai kuma biliyan 3.5. Kun ji gwamnan da ya ɗaga yatsa? An cire tallafin wutar lantarki, sun yi magana? Don bai shafe su ba. An cire tallafi na jami'o'i na karatu, kana biyan 40,000 ya koma 100,000, ko 30,000 da wani ya koma 100,000. Ka ji wani gwamnan da ya magana? ‘Ya'yansu suna Turai suna karatu, ina ruwansu da kai? To kar ku yadda wani gwamna dan ya tsaya ya ce wani malami muna faɗa da Tinubu, ƙarya yake. Directly dai abun ya affecting ɗinsu. Su yi faɗa da Tinubu akan subsidy na mai, sai mu ce da gaske suke. Subsidy na wutar lantarki, subsidy na karatun yara, ga aikin hajji, ga insecurity a ƙasa, kuna magana haraji. A yau ɗin nan nake ji a labaru da safe ta shugaban ƙasa ya ba kamfanonin waya dama su ƙara kuɗin waya. Wallahi yau ɗin nan Tinubu ya amince da data a ƙara. Kun ji wani gwamna ya magana? To dala ku daina ruɗuwa da wani gwamna ya ce bai dara magana haraji ba, ƙarya yake. Ya yi faɗa da waɗannan ababen su suka shafi talaka directly tukunna. Wancan kuɗin shigansu ne zai taɓu, shi yasa suka ce ba su yadda ba.
Ana in an ba su wannan, in an ce za a yi harajin nan, wani ba zai nemi gwamna ba.
Ƙwarai da gaske. Kuma shi fa shugaba Tinubu, shugaba jagaba, ba fa yau ya fara rigima akan wannan ba, tun yana gwamnan Lagos ya kai gwamnatin tarayya ƙara na Obasanjo akan bai da kasafin haraji na gwamnatin tarayya ba. Sai ya san jihan shi abin da take generating, in an raba ya sa amfanin da zai samu. Yanzu kuma bol ɗin na hannun shi, wanda ya ga dama zai wurgawa. Ina fata kun gano abin da ke. To idan talakan Najeriya fa bai farka ba, waɗannan za su kai ku su baro ku wallahi. Ba sa ƙaunan talaka, talaka baya gaban su.
Ai sun ma kai.
Sun kusa su kai ne. Talaka har yanzu da ɗan sauran shi yana numfashi. قال حدثنا يحيى بن معين قال حدثنا عمرو بن ربيع بن طارق قال أخبرنا يحيى بن أيوب عن عبد الرحمن بن رزين عن محمد بن يزيد. محمد بن يزيد شيما مجهول الحال ne, ku jalayi akan shi. An Ayyuba bin Qatanin an Ubay bin Imara قال قال يحيى بن أيوب وكان قد صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبلتين. Wannan sanadin hadisin na farko akwai Yahya dan Ma'in. Shi Yahya ibn Ma'in aminai ne da Ahmad ibn Hanbal, yana cikin shugabannin ilimin hadisi masu cewa eh ko a'a kuma a saurare su. Ina fata an gane. Amma wata rana suka yi tafiya shi da Ahmad ibn Hanbal, suka je wani masallaci, akan hanya sun zo wani gari. Ka san malaman da ba sanin su ake ba sai wanda ya taba ganin su, tunda babu social media, babu TV, babu hotuna, balle da ka gan shi ka gane shi. An gane ko? Kaman wani abu ya faru da ni a kwana 3 da ya wuce a wani gari. Mun zo wani guza mu ci abinci wani restaurant, sai wani yana kallon tafsiri na a waya.
Mun zauna, ina kallon shi, sai kalli karatun, sai kalli ni. Ya yi ya kai sau 10. An gane ku? Da muka tashi za mu fice, ci da Allah malam, wannan dan uwanka ne? Ce kwai dan uwana ne. Ce uwa ɗaya uba ɗaya ma. Ya ce yawa kun yi kama da shi. To malaman da babu social media. To sai suka zo wani masallaci suka zauna. A sha ko wani malami dan 419, ka san an jima da malamin shaɗanu. Sai ya tashi yana wa'azi a masallaci, yana ta karanto hadisai. Ya ce qala haddasana Yahya bin Ma'in, kuma shi gashi a zaune bai san shi, bai taɓa ganin shi ba. Qala haddasana Ahmad bin Hanbal, kuma shi ma na zaune. Suna ta mamaki, yana ta musu ƙarya, wasu suka ba shi labari har zuwa kan annabi. Da ya gama sai suka tambaye shi, suka ce na ji ka ce kala haddasana Ahmad, ya ce ya ni ne ai. Ya ce to kai kaɗai ne Ahmad bin Hanbal a duniya? Ya zama kifaɗi ko? Allah sauwaƙe. قال حدثنا عمرو بن ربيع بن طارق أخبرنا يحيى بن أيوب، يحيى بن أيوب sannan ce an Abdurrahman bin Razin. Abdurrahman bin Razin, Imam al-Bukhari fil Adab al-Mufrad ya fidda hadisin shi, Abu Dawud da Ibn Majah. Sannan daga Muhammad bin Yazid, nace wannan majhulul hali ne, malaman hadisi ba su san shi ba, majhulul hal, ba su san halin shi ba, za a karɓi hadisin shi ko ba za a karɓa ba. Akwai majhulul aini, akwai majhulul hali. Majhulul hali an halinka ne ba a sani ba, kana da cikakken adala da za a karɓi hadisin ka ko kuma, shine majhulul hal. Sannan daga Ayyub ibn Qatan, daga Ubayyu dan Imara, wannan sahabi ne. To sai kala Yahya ibn Ayyub, Yahya dan Ayyub ya ce wa kana, shi wannan Ubayyu dan Imara, shi sahabin ya kasance qad salla ma'a rasulillahi alaihi salatu wassalam lil qiblataini, yayi sallah da annabi alqibla guda biyu. Me ma'anar wannan magana? Ka sa tarihin musulunci alƙibla biyu aka yi. Farkon musulunci a tsawon zama annabi a Makka shekara 13 har ya koma Madina, idan yana sallah baya kallon ɗakin Ka'aba, yana kallon Baitul Maqdis ne. Ina fata an gane, masallacin Qudus, kafin a dawo da shi kalli ɗakin Ka'aba. To duk wanda aka yi taɓa wannan sallan da shi, an taɓa kallon Ƙudus, an taɓa kallon Ka'aba, wata daraja ce a musulunci. Wanda ya musulunta bayan an bar kallon Ƙudus, shi ma darajar shi kuma daban. Amma saboda gaskiya da imani na sahabbai, lokacin da aka saukar da wannan hukuncin, ana cikin sallah ne, ana kallon Baitul Maqdis, annabi kawai sai ya juya ya koma yana kallon Ka'aba, kowa ma sai ya juya. Ina fata an gane. To a wajen Madina akwai wani gari wanda su ba sani ba, ko Quba ne ko ina na manta, inda masallacin Qiblateni yake, afwan, ga wanda ya taba zuwa Madina. To inda wannan masallacin yake, sallah suke yi, wani sahabi ya taho a guje akan dutse, akan doki, ya ce da su an fa canja alƙibla, yanzu an koma ana kallon Makka. Kawai liman sai ya haka, mamu ma gaba ɗaya suka juya. Saboda mai sahabbai sun san sahabi ba zai musu ƙarya ba, kuma shi ba ce ina shaidanka ba. Ina fata idan yanzu ne fa. To shine ma'anar wa kana qad salla qiblatayn, ya salla alqibla guda biyu. Annahu qala ya rasulullahi, wannan hadisin bai inganta ba. Yau bari ku ji shi. Yace ya ma'aikin Allah, amsahu alal khuffaini, zan yi shafa akan kufi? Qala na'am, annabi ya ce ƙwarai ya halatta. Qala yawman, har kwana guda? Qala yawman, annabi ya ce ƙwarai za ka yi kwana guda kana yi. Qala wa yawmaini, zan yi kwana biyu ina shafa? Qala wa yawmaini. Qala wa salasata ayyamin, zan iya ne har kwana uku? Qala na'am, annabi ya ce ƙwarai har kwana uku. Wa ma shi'ita, kai iya ma abin da ka ga dama, kai ta yi kawai sai inda ka tsaya. Kaga wannan hadisin babu iyaka kenan. An gane ko? To wannan hadisin bai inganta ba. Malaman hadisi ba su da saɓani cewa hadisin yana da rauni. Da wannan wasu malamai suka kafa hujja cewa ana iya tsawon kwanaki, amma kun ga mun ci hadisin bai inganta ba. Qala Abu Dawuda rawahu Ibn Abi Maryam al-Misri. Ibn Abi Maryam al-Misri shine Sa'id ibn al-Hakami, Sa'id dan Hakam.
An Yahaya bin Ayyuba an Abdurrahman bin Razin an Muhammad bin Yazid bin Abi Ziyad an Ubadah bin Nusi an Ubay bin Imara qala fihi hatta balaga sab'an, har sai da aka kai ma har sau bakwai. Zan iya ne kwana kaza, eh, har aka je kwana bakwai. A wannan ruwayan kenan, shine hatta balaga sab'an, har sai da yake kwana bakwai. Annabi yana eh zaka iya, har aka je kwana bakwai. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ce na'am, zaka iya kai tai, wa ma badalaka, duk abin da ya bayyana maka na shafa kai kai ta shafa, shine ma'anan wa ma badalaka, babu adadi babu kwanaki, duk iya abin da ya bayyana maka na tsawon kwanaki kai ta yi, babu iyaka. Qala Abu Dawud, Abu Dawud sai ce wa qad ikhtalafa fi isnadihi, an yi saɓani cikin sanadin shi wannan hadisin, an yi saɓani akan shi Yahya ibn Ayyub, wa laysa huwa bil qawiyyi, kuma shi bai zama al qawiyyu kakkarfa wajen ilimin hadisi da za a karɓi hadisin shi ba, in ya zama ya saba da hadisin manyan manyan malamai. Ina fata an gane. Wa rawahu Ibn Abi Maryam wa Yahya ibn Ishaq as-Sailahini an Yahya ibn Ayyuba wa qad ikhtalafa fi isnadihi, ya ce an yi saɓani a cikin sanadin wannan hadisin. Na faɗa muku da duk malamai sun ce hadisin bai inganta ba. Minti nawa kace? Minti 4. Hadisin ya ƙare ya ko? Ta an ce saura minti 4. Ya za mu yi da su Malam Usman? Mu tsaya babin nan? Na'am. To sun ce mu tsaya a nan.
Babu na gaba hadisi ɗaya ne.
Na? Ya ce babi na gaba hadisi ɗaya ne. Babul masi alal jarabaini. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة عن وكيع عن سفيان الثوري عن أبي قيس الأودي هو عبد الرحمن بن ثروان عن هزيل بن شرحبيل عن المغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ. إيش النبي الولاء ومسح على الجوربين، إيه شافا أكن جورب. الجورب شيني صافا kisa babul masi alal jawrabaini, babin da ke magana kan hukuncin shafa akan safa shine aljawrab. To she ce annabi ya yi shafa akan safa, wannan alaini ya kuma yi shafa akan takalma. Kowanne ya halatta, amma takalmi ba kowanne takalmi ba, mun faɗa tun kwanaki ko, sai takalmin da ya zama ya rufe kafa gaba ɗaya, ya rufe duk inda ake wanke shi alwala, ya haura idon sawu. قال أبو داود وروي هذا أيضا عن أبي موسى الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه مسح على الجوربين. Yace an ruwaito irin wannan daga Abu Musa al-Ash'ari daga annabi cewa yayi shafa akan safa, walaysa bil muttasili wala bil qawiyyi, sai da hadisin bai zama cikakken muttasil ba, sanadin shi bai cika ba, ya yanke, wala bil qawiyyi, tanako ba shi da ƙarfi wajen inganci. Kisa malamai suka ce duk hadisin da aka ruwaito na ina aka tsallake. Qala Abu Dawud kana Abdurrahman bin Mahdi la yuhaddisu bi hadha alhadis, ya ce Abdurrahman dan Mahdi baya ba da labari dangane da wannan hadisin, li'anna al-ma'ruf, ya ce domin abu da yake sananne anil Mugira, daga shi Mugira, abin da aka sani daga wurin shi da aka ruwaito, annan nabiyya alaihi salatu wassalam masaha alal khuffaini, annabi ya shafa ne kawai akan kufi, shine ruwayan Mugira. Qala Abu Dawud wa ruya hadha aidan an Abi Musa al-Ash'ari an annabi annahu masaha alal jawrabaini wa laysa bil muttasili wala bil qawi. Duk wata ruwaya da aka ce annabi ya shafa akan safa, ruwayan bata inganta ba bisa ga zance mafi inganci. An gane ko? Sai dai kufi. To amma an samu ruwaya aikin sahabbai ya nuna halaccin haka. Shi yasa qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa masaha alal jawrabaini, sun yi shafa akan safa sahabbai masu yawa, daga ciki akwai Ali bin Abi Talib wa Abdullah bin Mas'udin wal Bara'u bin Azib wa Anas ibn Malik wa Abu Umamah al-Bahili wa Sahal bin Sa'ad wa Amr bin Hurais, duk waɗannan sun yi shafa akan safa. Wa ruwa zalika an Umar Ibn al-Khattab wa Ibn Abbas, an ruwaito kuma daga Umar daga Abdullah bin Abbas, duk halaccin shafa akan safa. Nan sahabbai guda tara ya kawo, amma Imam al-Albani a cikin Almasu adal Jawrabai na ka sahabbai guda 13.
Wanda duk sun yi shafa akan safa. Akan wannan malamai suka ce aikin sahabbai ya halatta yin shafa akan safa idan mutum ya saka. Ina fata an gane, dan aikin sahabbai ana kafa hujja da sha shari'a. Kun fahimci abin da kyau? Amma haƙiƙanin annabi ya taɓa shafa akan safa, akwai saɓani wurin ingancin hadisin. Wasu malamai sun inganta hadisin, wasu malamai sun ce hadisin bai inganta ba. Amma tun da an samu sahabbai har guda 13 sun yi, ya halatta kai ma ka yi shafa akan safa, da sharaɗin ya zama ka saka safan ne bayan ka yi alwala. Kuma alwalan sharaɗi na biyu sai ya zanto ka gama wanke kafa guda biyu duka sannan ka sa safan. Idan ka wanke kafa ɗaya ka sa safa, sannan ka wanke ɗaya ka sa, suka ce ba za ka yi shafa a kai ba. Yawanci mutane ba san wannan hukuncin ba. Sai ka alwala ka gama sannan sai ka saka safan, to shine za ka yi shafa a kai in za ka yi wata alwala, ko da ka yi bayan gida ko da ka yi fitsari. Ba za ka cire ba in dai ba wankan janaba ba ko kuma ka yi salloli guda biyar da wannan safan. Ina fata an gane. Allah sa mu dace. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.